Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Kubani Shawara. Shirin Kubani Shawara, kamar yadda aka saba a koda yaushe, shiri ne wanda yake tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewar aure da kuma tarbiyya ta yara. Shirin Kubani Shawara na yau la'alla shine zai zama shirinmu na ƙarshe a wannan zango, sai kuma bayan Ramadan idan Allah ya kai mu, Allah ta'ala ya kai mu Ramadan ya kuma samu ma wuce wannan Ramadan ɗinmu ma ga na baɗin baɗaɗa da yawan rai insha Allah. Shirinmu na yau ya karɓo muku bakuncin Dr. Ibrahim Idris Zakariya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk da dakta ban faɗa ma dakta a waje ba, bisa al'adar shirin dakta duk lokacin da kusan zan ce muka samu bako mukan dan fara da takaitaccen tarihin rayuwa, gwagwarmayar karatu, ko da a taƙaice ne minti 2 3, daga bisani kuma sai mu zo kan tambayoyin da a shirin ya kunsa.
Haka.
Amma kafin nan zan sanar da masu kallo cewa maudu'in mu a shirin shine alaƙar iyalai a cikin watan Ramadana. Ya ya kamata a ce alaƙar uba ta kasance da 'ya'yansa, ta kasance da matarsa a lokacin azumi? Ya ya kamata a ce alaƙar uwa da 'ya'yanta sun kasance a lokacin azumi? Ya ya kamata uwa ta sauke haƙƙinta na kula da mijinta da 'ya'yanta da kuma morar ibada da ake a cikin watan Ramadana? Wane irin support ko wane irin gudunmawa ya kamata uba ya bata wajen a ga an cimma wannan gaci? Wa'annan su ne abubuwan da za mu tattauna da kuma buɗe muku layi kuma ku shigo ku ba da taku gudunmawa. Mala, idan mun dawo takaitaccen tarihin rayuwa ko da minti 2 3 ne sai mu ɗora.
To alhamdulillah, rayuwa ce dai alhamdulillah ta ilimi. Abinda nake nufi da ilimi, kusan na yi karatun firamare na a garin Jos, kuma na irin makarantar allo ɗin nan da farko.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na yi firamare ta boko, sannan na yi islamiyya duk nan dai a garin Jos ɗin. Kuma na yi School for Higher Islamic Studies. Bayan kuma na je halakat don haddace Alkur'ani. Sannan daga baya kuma bayan na kammala makarantar Higher Islamic na dawo nan garin Kano, wanda na zo na zauna na yi BUK. Kuma a wannan lokaci ni ne ladani na masallacin wato Uthman bin Affan na Gadon Kaya, wanda muna ladanci kuma mukan ɗan yi limanci wani lokaci da wasu 'yan uwa su Sheikh Ali Yunus da Malam Abdallah Gadon Kaya.
Na'am.
A lokacin muna karatu, sannan kuma muna bin su malaman muna karatu a gidajensu, su Sheikh Jafar da Malam Abdul Wahab, Allah ya saka musu da alheri, su Malam Nazifi da su malaman da Kano a lokacin, wanda su sun riga sun dawo daga jami'an Madina sun fara ba da gudunmawa na karatuttuka.
Na'am. Na'am.
To daga bisani kuma cikin ikon Allah sai Allah ya sa muka cimma nasara, muka samu karatu a jami'ar Musulunci ta Madina.
Na'am.
To nan ne kuma muka je muka yi digiri na farko. Sannan bayan na dawo gida nan kuma cikin ikon Allah na samu yin digiri na biyu a jami'ar Jos, a gida kenan na kammala.
Na'am.
To daga baya kuma cikin ikon Allah na koma Sudan a Jami'atul Jazira.
Na'am.
A nan ma cikin ikon Allah kusan cikin shekara 4 na kammala karatuna na PhD a Jami'atul Jazira a Madani a nan Sudan.
Na'am. Na'am.
So amma dai har yanzu dai ba a wuce ɗalibta ba, ana nan kuma dai ana ɗan tattaɓawa, ana tambayoyi ga malamai kuma dai don ƙarin samun haske. Wannan shine a taƙaice dai tarihi na karatu. Kuma ina kasuwanci, ina da shago, ina kasuwanci, duk abubuwa dai hakan nan ana taɓawa.
Na'am. Na'am, Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, idan muka dawo cikin maudu'in mu na yau, alaƙar da ya kamata a ce ta kasance tsakanin ahali ko family a watan Ramadan wajen taimakekeniya a aikin ibada wa ta'awunu albirri wa taqwa.
Na'am, na'am,
Malam, ina ganin za mu fara da uwa.
na'am, na'am,
Tunda da yawa ana magana dai iyalai, dole za ka ga ana kawo ta, sannan kuma tana da Mas'uliya mai girma, bayan hadisan da suke nuna cewa dukkan mu makiyaya ne, kowa za a tambaye shi a kiwon da aka bashi.
haka, Na'am.
Da aka zo magana gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa mace ma makiyaya tana da kiwo da aka bata, shine kula da gidan mijinta, kuma za a tambaye ta akan shi. Haka abin da ko fi kima a gidan mijin nan, ko da an tara dukiya, ina ganin 'ya'ya suna cikin abin da suka fi kima. Da malam, idan muka buɗe, wa'anne irin abubuwa ya kamata a ce an kula da su a Ramadan domin ya zamanto alaƙa ta zamantakewa ta family ta zamanto ta tafi yanda ake so, an taimaki juna wajen cimma hadafi morar Ramadan, ba an wato cuci juna wajen biye wa shaiɗan da ruɗinsa da kuma ɓata lokaci da kuma bacci kaɗai ba?
Na'am. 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 Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Farko dai zamantakewa na iyali, wato dama babbar manufar shine idan aka haɗu a samar da ɗa lilbaka an nasl insani, ya zamanto ɗan adam ya wanzu a duniya. Ba zai yiwu yau in mutum bai aure ba har ya yi tsufa ya mutu shikenan bai bar baya ba. To amma idan aka bar bayan, ana so abin da za a bari ɗin nan ya zamanto nagartacce. To idan ana so ya zama nagartacce, to uba dole ya sa ido a kan ganin cewa abubuwa da suke wajibai na rayuwar ɗan adam da zai kai nan gaba shi ne zai wato ainihin cusa masa.
Na'am.
Idan ka haifi yaya, kamar sabuwar waya ce, in ka saye ta babu komai a ciki. Idan bayan shekara aka zo aka duba aka karɓi wayar a hannunka, ai duk abin da yake cikin wayar waye ya sa mata? Kai ne.
Gaskiya ne, tabbas.
To hakan nan ɗaya suke. So saboda haka idan watan Ramadan ya zo, yana daga cikin wajibin shi uba ya tsaya ya ga cewa lallai da hatta uwar kanta ya sa su a layi, wanda yana da kyau a ce ma kafin Ramadan ɗin nan ya zama akwai wani mitin ma da su za su rinka yi da yaran su zauna.
Na'am. Na'am.
To yanzu yau waye zai yi azumi guda 10, waye zai yi azumi kaza, waye zai yi kaza? A rinka tambayan yaran aji, don za ga wani yaron yana cewa ni zan yi guda 10, ni zan yi guda kaza. Sannan kuma ya zamanto a rinka kwadaitar da su abin wannan aikin uba ne da ya kamata ya ga cewa lallai iyalansa sun kasance wato masu sha'awar ibadar da za a yi din, ya zama yana kwadaitar da su, domin shi yaro yanayin yadda ka nuna mishi ƙaunar abu haka zai so shi. Idan kai kanka uban ka nuna mishi kai za mu fara shan yunwa kwanan nan, kai akwai kishin ruwa, kai azumin nan wallahi wahala yake, yanzu ba za mu rinka cin abinci da ka kashe gwiwan yaron.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma tun farko kai uba ka rinka nuna mishi kai azumi Allahu akbar, lokacin da Allah ya saukar da Alkur'ani kenan, ni ai daɗi nake jin azumi ya zo. Ko da zai sha yunwa zuciyar shi tana gaya mishi wannan abu ne mai daɗi.
Tabbas.
Saboda haka abubuwa ne kaman guda 10 wanda na san cewa za mu yi su a gurguje da muna da lokaci, amma dai tsari ne na farko tukuna ka rinka gaya ma 'ya'yanka falalan watan Ramadan.
Na'am malam.
Sannan sababi ne kuma ka rinka nuna musu sababi ne na shigan aljanna. Yaranka tun kan azumi ya zo, kun ga azumin nan in ya zo tuftahu fihi abwabul janna wa tughlaqu fihi abwabun nar. Wannan wata idan ya zo ana rufe kofofin wuta, ana buɗe kuma ranar Lailatul Qadri, ka Lailatul Qadri wanda ya samu Lailatul Qadri ya more, ai sai shi aljanna tare da manzon Allah.
Na'am. Na'am.
Ana kwadaitar da su wannan. Na biyu kuma akwai at-ta'widul musbaq. Tun farko ma tukuna ka koya musu azumin, misali na tatawu'i, babu laifi idan za a yi azumin Litinin wata rana a ce to waye zai azumin Litinin, duk wanda ya ma zan mishi kaza.
Na'am.
So wannan an koya musu ibadar ma tun kafin ibadar ta zo. Sannan kuma akwai yaran da za su ga sun kai shekara 5 suna sha'awan azumin. To babban abin da uba ya kamata ya yi sai a sa misali a fara azumin rabin rana, a tashi a yi sahur da shi, ko yana kamar aji a shekarar shi 5 6 sai ya tashi. Tun da yaran yanzu ga alhamdulillah ba irin yaran da ba ne, dukansu da wayansu. Yaro shekara 5 6 ya zama mayis, ba wayan da zaka mishi.
Ƙwarai.
To sai a ce yau waye zai azumi, zaki yi azumi amma iya azahar, daga an yi azahar shikenan ke zaki sha ruwa ko kai zaka sha ruwa. So a tashe shi ga an yi sahur da shi, a fara 12, in ya kai 12 da kyar sai a ce to ka sha ruwa haka. Gobe sai a ce bari mu gwada zaka kai
La'asar.
azahar ko la'asar.
Na'am.
Haka ana ƙara shay'an fa shay'an har sai ya zo ya zama ya saba abin nan, kamar yadda sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kasance suna yi. Tunda shi wato bai yiwuwa Kamar yadda Hausawa suke cewa ice tun yana ɗanye ake tankwala shi.
Mm. Tanƙwara shi. Mm.
Duk mutumin da kaga ko sallah asuba ne kaga mutum ya dage yana yin ta, to ka bincika mahaifinsa ya koya mishi ne, ya saba ne tun yana yaro.
Mm.
Amma idan baka saba da irin wannan ibadar tun kana yaro ba, in ka girma baka iyawa sai wani taimakon Allah.
Mm.
To saboda haka wannan shine. Sannan kuma ya zamanto a rinka tashin su sahur, a rinka jinkirta sahur tare da su.
Mm.
Kawai da yaro misali a ce ci abinci 12 kuma zai azumi ne, wannan bai yiwuwa.
Mm.
Sannan kuma abu na gaba shine shajja'a su akan yin azumin ta hanyar ba su wasu 'yan kyaututtuka. Kamar misali ka zo uba ka ce to yau duk wanda ya azumi yau zan saya mishi Coca-Cola guda ɗaya mai sanyi.
Mm.
Kaga duk da dai cewa kana so idan Allah ne, amma kana darraba shi ne ya koya.
Mm.
So sai ga yana jin sha'awar yin wannan abin. Ko kuma ka ce duk a yi wani nau'in wani abinci a gidan, misali a ce an yi farfesu ko an so naman kaza, to sai a ce duk wanda bai azumi ba zai ci naman nan ba.
Mm. Na'am.
To shi saboda cin naman ma zai dage sai ya yi azumin.
Sai ya azumin, gaskiya ne, na'am.
To wannan duk kana koya mishi yadda zai yi azumi ne. Sannan kuma yabansu idan sun yi aikin alheri.
Mm.
Misali yarinya da tana yin zuwa azahar ɗin, kai lallai kin yi ƙoƙari har azahar ta kai bata sha ruwa ba, ce baba gobe ma sai na kai la'asar, to bari zan gani, ai na ganki dama ke mai ƙoƙari ce ko kai mai ƙoƙari ne. To gobe sai ga yayi azumin.
Mm. Na'am.
To idan an zo shan ruwa ka ce a ai wani yayi ƙoƙari yau, ni bari ni ma zan bashi ruwa da kaina. Sai ka ɗauki ruwa ka sa mishi a baki ya sha, ka daraja shi a gaban yan uwansa cewa yayi azumi.
Mm. Mm.
Sannan kuma ka rinka sanya ruhin tanafus tsakanin yara wurin ibada.
Mm.
A kaga yau Abubakar yau yayi raka'a 10 yayi, na ga a cikin masallaci ko zauna bai huta ba, amma kai kaga guda uku kai ma ka tafi yawonka. A ai ni na fi son yaro mai ibada. To gobe za ga ya zo ya ibadar.
Mm.
To wannan yana cikin abin da uba duk zai yi tawallin wayannan abubuwa, tunda ita uwa galibi takan shagaltu ne da yi muku hidima, takan shagaltu da hidima wanda sai ga mata duk ta gaji.
Ƙwarai, tabbas. Mm. Mm. Tabbas haka ne malam. Amma kenan abin da wasu maza suke yana ganin kawai ai haƙƙin uwa ne, ita ce mai kula da yara, kawai sai ya bata da shi, ba daidai ba ne, kuskure ne.
A ina, ai wannan babban kuskure ne, domin ai idan muka duba baitun nubuwa, gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai za ka ga an ce wani lokaci aikin matan iya zaune zai taimaka musu wasu ayyuka na cikin gida, ko tura wuta ko wani abu da yake aiki ne na mata, amma zai share ka don ya nuna wa al'ummarsa cewa fa wannan al'amarin gidan nan haɗuwa ake ga baki ɗaya a ɗaga shi, balle uwa uba tarbiyyar yaro.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne. Mm. Balle uwa uba a ce tarbiyyar yaro. Malam, hadisi ya tabbata cewa dan gidan Ummu Salma na ganin yana cin abinci.
To haka haka
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mawkifi cewa ya kamata a mai karatu, sai aka ce mai san millaha da sau yawa
sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Kaga wannan tarbiyyar, barakallahu fik.
ba a bari an ce mana na cewa ki koya mai yanda zai ci abinci ba. Na'am.
To kaga wannan hadisin yana nuna maka cewa min absatul umur, kaga cin abinci ai ba sallah ba ne, ba azumi ba ne, amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu darasi a wurin.
Na'am. Na'am. Mm.
Idan ya zamanto har cin abinci za a koya ma yaro, min babin aula a koya mishi ibada.
Mm. Tabbas.
Cin abinci ne aka ce in zaka ci abinci ka ci gabanka, kuma in zaka ci ka ce bismillahi, kuma ka ci da hannun dama.
Mm. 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 Ci da hannun dama. Ƙwarai, na'am.
Kaga manzo Allah sallallahu ya ba da darussa criterions guda uku a nan.
Na'am. Mm.
Ka yi bismillah, ka ci gabanka, kuma ka yi me?
Mm. Ka ci da hannun dama.
Ka ci da hannun dama.
Mm.
Kaga an ba da wani dawabit ne aka sa a nan wurin, wani dabit na cin abinci kawai.
Mm.
To kaga in cin abinci an mai haka, to sallah fa, azumi fa, alwala, wa'annan duk abubuwa ne da ya kamata uba da uwa ɗin su abin nan.
Gaskiya min ba shi ya fi su suka fi cancanta da ƙwarai da gaske. Na'am. Mm.
Sannan kuma wani lokaci za ka sami yaro ya jigata, sai ga yaro ya zo kwanta, ana ta masa fifita, ana zuba mishi ruwa, yana ce to irin wannan idan yayi ya gabata sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna dan yi wa 'ya'yansu dan abu na laka hakan nan, ko da katako, dan abun wasa.
Mm. Mm. Da yayyafa mai ruwa. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Idan yaran nan sun yi kuka na yunwa sai a ba su abun, sai su yi wasa don su manta, ko kuma a sa su yi bacci.
Na'am.
Duk wannan hanyoyi ne da aka tadrib ana koya ma yaro ibada.
Mm.
Wato za a ga mutane da yawa, babban kuskuren da yake faruwa yanzu a al'ummarmu, san 'ya'ya ya ma mutane yawa, wanda ta kai ga azumin ma wani in ya ga kasa ɗan shi zai ce kana cutan yaro, kana wahalar da yara.
Mm. Ya yi ma mutane yawa. Mm. Mhm. Subhanallah. Mm.
Akwai wani wanda yake musulmi ne, wata rana yake cewa wani ya sa ɗan shi ya yi azumi, ɗan ya jigata, sai yake cewa wallahi da America ne sai na kai ka Wurin kiyaye haƙƙin yara, 'yancin yara.
Mm. La ilaha. Na'am, subhanallah.
To kaga wannan ba su ma san menene 'yanci ba.
Mm.
Wannan kana koya mishi wani abu ne na ibada, bai yiwuwa kuma ya koya da girmansa.
Mm.
Kamar yadda na faɗa ɗazu, galibi ibada yawanci idan ba a koye ta ana da ƙananan shekaru ba, in an girma wahala ake sha.
Na'am.
Sai ga abin ya zama abin nan.
Na'am.
Wani abu da na gani a kwanakin bayan nan cikin satin da ya wuce, abin zai sa ka kuka, a ƙasar Maroko ne fa.
Mm. Na'am malam.
Wani yana bin mutane a hanya, irin 'yan mata masu sa wando, 'yan gari, musulmi ne fa, sai ya tsaya ya tambaye su, wani manzo ne aka aiko shi mubasharatan ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam?
Mm. Mm. Ƙarshe. Mm. Mm.
Wallahi ma bai arif ismu,
Mhm. Ba san sunan shi ba.
bata san sunan annabin ba. Kaga kenan
Amma a ɗaukar ta akwai annabin da aka sake turowa.
a ɗaukan ta ma akwai annabin da aka aiko bayan Annabi Muhammad.
Da matsala gaske.
Kaga akwai matsala. Me ya ja wannan?
Da matsala.
Ihmalin iyaye na rashin koya musu wannan mabadi na musulunci da ya kamata ɗa ya sani.
Mm. Na'am.
Sannan kuma yana daga cikin tarbiyya a cikin watan Ramadan yaro ya saba da ibada, ɗaukan yaro zuwa majalisar tafsir, salatu tarawih, salatu tahajjud.
Na'am. Mm. Mm.
Ya zama yara ƙanana, kada ka ce a sun gaji, a in za ka je wurin tafsiri ku zo mu je wurin, ko kuma babban wansu ɗibe su ka tafi wurin tafsirin wani.
Mm.
Ya zamanto a je tafsirin yamma da su, ko tafsirin dare, ko zai bacci a wurin tafsirin bashi ya yi baccin.
Na'am.
Shi yana jin abin, akwai wani abu da yake shiga zuciyarsa kai baka sani ba.
Allahu akbar.
Wanda kusan ko munan irin wannan abin ya tasirantu da mu lokacin muna ƙanana, lokacin al'amarin ma tafsiri bai yi yawa hakan nan ba a garin Jos.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Akwai lokacin babban malamin Sheikh Ismail Idris yana tafsirin Alkur'ani a can wani wata unguwa, wani gari ne haka za a ce Bukur a Jos.
Na'am. Mm. Na'am.
To akan ɗibe mu, ni dai kusan ce dai har na fara waye ban san me ake faɗa wani ba. Ni dai zan ga ana jan karatu, malam yana bayani, a yi kabbara, a yi dariya, a yi me.
Amma dai kullum za a ce ana fassara. Na'am. Na'am.
Sai ya zama kawai wurin sai yana mun kaman idi ne in za a je wurin haka.
Na'am.
In na fito za a siya min dabino, irin abubuwan da ake sayarwa, sai ya zama wurin yana ban sha'awa.
Mm, mm.
To wannan abin sai ɗarsu a zuciyata har yanzu yana mun tasiri. In dai za a yi karatu, wani malami zai zo ya karatu, musamman bakon malami, to ko ina gida bana nutsuwa, ko da abin da yake faɗa na sani, ina sha'awan zuwa wurin.
Na'am. Ka je ka saurara. Na'am.
Kaga wannan tajruba ne da ya hau kaina na gane cewa lallai in dai ka koya wa yaro san abu, to tun yana ƙarami zai ƙaunace shi.
Mm.
To saboda haka ka rinka ɗaukan yaro, zo mu je sallar tahajjud, zo mu je tarawih, zo mu je wurin tafsirin malam wane.
Gaskiya ne.
Wannan duk wajibin uba ne a Ramadan ya yi shi.
Na'am malam.
Sannan kuma a ƙarshe wanda a wannan babin, inda hali kuma ka rinka musu alkawarin cewa ai za mu yi tafiya da ku, zan in bayan sallah ƙoƙarin nan da ku yi na ibada, za mu je Yankari, za mu je Rahila, ko za mu je gidan zu, ko za mu je kaza.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Su ga wato abin da kai kana girmama abin da kake kai.
Mm. Abin da suke yi. Mm.
To wannan min al'asaf shadid, za ga abin bakin ciki yanzu sai ka ga musamman ɗaliban ilimi masu karantarwa ɗin, sai ka ga 'ya'yansu kuma ba sa sha'awan hanyar da suke bi, sun shagaltu da karantar da mutane.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Sun ƙyale nasu kuma.
Za ga ya zo wurin tafsiri, malami ne fa shi yana tafsirin, amma ya ga ba 'ya'yansa a wurin, shi 'ya'yansa suna can a gida.
Mm. Mm.
To wannan abu ne da ƙalubale ne da yake kan gaskiya masu karantarwa din yanzu, 'ya'yansu su rinka bin su inda suke a ibadar nan.
Mm. Na'am.
Yawwa, wannan abin nan, wannan shine dai a taƙaice abubuwa da ya kamata uba ya lura da su da ita uwar kanta, kafin mu zo bayani akan ita uwar.
Mm. Na'am malam. Na'am. To ina ganin malam kai tsaye za mu shiga kan bayanin ita, amma kafin nan sai mun sanar da buɗe layi saboda masu kallo su ma su iya shigowa su ba da tasu gudunmawa ko kuma tambayoyi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar yadda aka saba dai, layin mu na ku bani shawara da ma sauran shirye-shiryen kai tsaye shine wannan layin da yake gaban akwatin talabijin ɗinku, 09028888835, ga wanda za su kira daga ƙasashen waje kuma sai su fara da 00234 9028888835. Sai mun ji daga gare ku, kuma za ku iya rubuto mana da rubutaccen saƙo ta layin mu na WhatsApp. Sannan kira ga duk wanda ya yi nasarar samun wayar shi ta shigo, ya rage sautin akwatin talabijin ɗin shi ya ji mu ta waya, sai mu ji juna da kyau, ma ba ya saurari cewa sai ya ji mu ta talabijin ba. Mala, idan muka dawo mun ji nauye-nauyen da kusan ya kamata a ce uba ya ɗauka a ɓangaren 'ya'yansa.
Na'am.
To malam, ita kuma uwar garke za a ce ko kuma ita uwar gayya, Me ya kamata shi uban ya kula don waɗannan kulawan da aka ce ba da janya wajen tafsiri, tafiya da su sallar tarawihi, tafiya da su sallar tahajjudi, kwaɗaitar da su akan yin ibada azumi. Ita a matsayinta na babba ta san ladan waɗannan ibadu, sannan kuma ta san mahimmancin yin, ta san irin natsuwa da jin daɗi da ake yin an ambaci Allah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub da dai sauransu.
Na'am.
Ita kuma mala akwai wasu abubuwa da ya kamata idan ƙarfafa mata gwiwa, ko kuma in dai ya ma 'ya'yan shi kenan ya gama komai?
Wato farko akwai wani abu da yawancin al'umman ba sa lura da shi.
Na'am.
Wato matan nan da kake gani, wallahi abin tausayi ne.
Na'am.
Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka san idan mutum zai bar duniya yakan nemi muhimman abubuwa ne wasiya a kansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yes, ya ƙwarai, tabbas haka ne.
To yana daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana cikin shirye-shiryen wato mutuwa, gab da ajalinsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gab da ajali kenan. Na'am.
Cikin maganganunsa yana cewa istausu bin nisa'i khaira.
Khaira. Na'am.
Ya faɗi rauninsu, ya ce yana mana wasiya mu tausaya wa mata. Kaga idan watan Ramadan ya zo, wato irin wahalhalu da mata suke fuskanta, suna buƙatar mazajensu su tausaya musu, inda hali ma da za su iya kawo musu wasu da za su taimake su akan wani, domin dukkan wata ibada da aka ce namiji ya yi, domin su mata shaqa'iqur rijal,
Na'am.
dukkan wata ibada da aka ce namiji ya yi min salatin, abin da ya shafi saumin wa salatin wa tahajjudin wa qira'atul qur'an wa sadaqa, dukka fa ana magana da mace ita ma.
Na'am.
To kaga a wannan lokaci dole zaka ga idan ka lafta mata aiki da yawa, to in ba sa'a ba daga ta gama aikin nan in ta kwanta sai lailatul qadar ma ta zo bata samu ba.
Sarki.
To yana ga mazaje su rinka ƙoƙarin taimakawa su iyaye mata, duk da cewa ita uwa akwai wasu abubuwa da yawa wanda ita ce za ta yunkura ta ga cewa 'ya'yanta sun yi wannan abun. Matsalan kamar da rana, kaga ai mahaifi ya tafi neman abinci, kuma ga Ramadan, kaga waye zai kula da yaran nan in sun zo su yi sallah?
Na'am.
Uwa ce.
Uwar ce.
Karatun Alkur'ani, ku tashi ku yi karatun Alkur'ani, uwa ce.
Ita ce.
Ya ka karya azumi ko ba karya ba? In ya gaji, wayan da za ta mishi ya kwanta, in Allah ya ba su wadata a sa shi a AC ko kuma a kunna mishi fanka ko kuma dai a sa shi dai a wurin da zai huta kafin abin nan.
Shi ne.
To a wannan babin yana daga cikin abin da ita uwa ya kamata ta gane.
Na'am.
Babban musibar da muke fuskanta a yanzu shine musalsalat,
Ƙwarai. Series.
series.
Subhanallah.
Wayannan musalsalat din gaba ɗaya sun cinye wa matanmu ibadinsu. Wani abun ma ba a sawa sai daidai lokacin shan ruwa, sai a kintaci lokacin shan ruwa sai a rinka sa fim mai kyau har a yi salatu tarawih ana kallo.
Na'am.
Haka wani ma cikin dare za a sa.
Na'am.
To idan uwa ba ta yi hattara ba, azuminta sai ya tafi a banza.
Na'am malam.
Ta zauna da rana lokacin da za ta yi ibadan, ko kuma da daddare ba aiki za ta yi ibadan, to sai kaga ta zauna tana yau in ta gama wannan tashan, tana gama kallon wancan tashan, sai ta koma wancan tashan, tana gama, tana da series, kowace tasha akwai series din da take kallo.
Na'am.
Sai ka same ta shekara guda za ta iya baka labarin shirin da aka yi tun daga farko har ƙarshe, amma ka tambaye ta me manzon Allah ya ce akan kaza, izu nawa kika haddace? To uwa,
Na'am malam.
idan kina so ki zamanto ta ƙwarai, wayannan abubuwa dole ki nisance su.
Gaskiya ne.
Ki tsaya ke kanki ki zamanto mai ibada, karatun Alkur'ani, ayyuka na ƙwarai. In ma talabijin din ne, alhamdulillah yanzu ga TV kala kala na sunna, ga Afirka TV, ga wasu nan ƙawayenta.
Ƙwarai.
In kin gaji da wannan ki kalli wannan, in kin domin irin wannan abin da ake yi na kallace kallace, wallahi musiba yake afkarwa a cikin gidajenmu.
Ƙwarai. Subhanallah.
Tarbiyyar yara idan kai su wanda suke duk wani gidan TV.
Wannan bari mu amsa waya malam sai mu dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Na'am malam Awwal. Barka da zuwa filin Ku Bani Shawara.
Yawwa, malam, tambaya na shine
Na'am.
wannan kana jin hannu?
Ina jin ka malam Awwal. Shi yasa a farko nake cewa duk wanda ya kira ya rage sautin talabijin ya ji mu ta waya.
Yawwa. Na ma tashi daga wurin, na fahimci magana yana da biyu.
Bismillah. Yawwa, to bismillah.
Yawwa, to magana na shine bayan shekara nawa ne daga yanzu, kamar akwai kanina da yake tare da ni, kanne na su biyu.
Na'am.
To wani lokaci ina saka su sukan yi azumi.
So to ɗayan shekaran shi 14, ɗayan 15.
Na'am.
To sukan yi sai su buƙaci su huta, sai su ta roƙo na haka. In suka yi kamar sati 2 suna yin azumi, za su sha ruwa haka, za su huta. To sai ina ganin kamar sun yi girma akan shan azumi.
Na'am. Na'am.
To sukan sha uku ko huɗu haka ce. Wancan shekaran da ya wuce haka, su biyun ɗaya ya sha guda uku, ɗaya ya sha biyu.
Na'am.
So shi ne nake tunanin cewa akwai kuskure su ci gaba da shan ne ko kuma ɗayan shekaran shi 15, ɗayan shekaran shi 14.
Shi ɗayan ya cika 15 kace? Ɗayan ya cika, ɗayan kuma 14. To in Allah ya yarda za ka ji.
Yawwa, to shi ne nake son ji ya dace su sha ɗin ko kuma kawai su cika ta azumin su.
To in Allah ya yarda za ka ji. Daga Borno ko Yobe?
A daga Jos ne, Plateau State.
Jos ne? To in Allah ya yarda za ka ji bayanin malam.
Na'am. To
Muna godiya sosai.
Yawa, na gode, Allah ya saka da alheri.
To yayi. Amin. To bari in mun haɗa wayoyi malam za mu dawo mu ba da amsa. A ɗazu malam muna magana akan cewa ita uwar gida sai ta yi taka tsantsan idan ta biye ma abubuwan da ake sawa a tashoshi, to daga ƙarshe za ta tashi 2-0.
eh haka. Na'am. Na'am.
Ita ba ta yi ibadar da ya kamata ba kuma ta rusa 'ya'yanta.
Ko ta rusa
Idan ita in ta ga abin da bai da kyau za ta iya kare kanta, ta kiyaye, ta nemi tsari.
haka.
To fa su sun samu kamar ta kawo musu abun kwaikwayo ne.
Ƙwarai da gaske.
In suka ga wani jarumi ya birge su, akwai subhanallah, suna cewa irin fina-finan da ake masu dogon zango, a cikin saƙon da ake sayarwa a ciki shine za a iya samun mutum nutsatse a saka ma kowa san shi, ya fito da hali na kirki da ɗabi'u na gari, har sai samarinmu sun so shi sun yabe
Haka ne. Na'am.
Daga Pakistan.
shi. Daga baya sai ya fito da wata al'ada ko ta neman maza ko wani abu mai muni. Bayan ya riga ya shiga zuciyar yara sai ya zamanto su dinga ganin abun mai kyau ne tunda daga wajen wane fito.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Amma malam bari mu amsa waya sai mu sake dawo kan maudu'in mu.
Na'am, na'am.
Assalamu alaikum Malam Adamu.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Oh, alarena akwai neman ƙarin bayani ko tambaya?
Tambaya ne. Hello.
Na Modibo Adamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah, bismillah. A ji mu ta waya ba ta talabijin ba. A ji mu ta waya.
Tambaya ne nake da shi.
To bismillah, ita tambayar ka.
Tambaya shi ne akwai wata fata wanda na samu a baya can. To. Tambayar nawa ita ce. Hello.
Muna jin ka.
To tambayar nawa ita ce akwai fata wanda na samu kamar yaron da kamar bai kai shekarun da za a wajabta mashi ibadu ba, in yi sallan, in yi karatu, in yi azumi na watan Ramadan ko kuma wata azumi da hakan na akwai ladan aka ce yana kaiwa ga iyayensa. To ya wannan ƙarin bayani akan haka.
Iyayensa. To duk da dai wannan ko za ka aje shi a filin fatawa nan kusan filin ku bani shawara ne, to amma insha Allah inda dama din za a amsa maka.
Eh,
In baka ji amsa ba kuma sai ka tare mu a filin fatawa insha Allah.
to shi kenan. An dai fahimci tambayar nawa dai ko?
Eh, an fahimta, an fahimta, tambayan ya fito.
To Allah Ubangiji ya mana jagora.
Amin ya rabbal alamin, amin. To mun gode Alan Goro.
Masha.
Mun gode Alan Goro, sai wani lokaci. Aha, to yayi kyau insha Allah. Na'am. To malam kusan dai takaitaccen bayani akan abin da ya shafi kallo idan labudda sai an yi, kake cewa kana ba da shawara a nemi tashoshin da
Na'am. Na'am. Wato babban abin da yake faruwa a yanzu a duniya, duk wani gidan TV da kaga an kashe maƙudan kuɗi an buɗe shi, to yana da wani hadafi asali da yasa aka buɗe, ake so a isar da saƙon, imma ya zamanto tsawilul mada, wato abin yana da tsayi, ba za a fito maka da abin da fili ba. Suna da wayo. Kamar yanzu misali nan ba Afirka TV ba ne, haka kawai kuwa buɗe, akwai manufar ku shine ku gyara al'umma, ku karantar da mutane sahihin addini.
Akwai manufa, ana son a karantar da sosai. Ƙwarai tabbas haka ne sosai.
Shi duk abin da za mutum zai yi sawayin, hatta wannan program ɗin da muke yi duk yana ciki.
Malam, ina gaishe da malam.
Gaskiya ne.
To haka sauran suke su ma.
Ina muku fatan alheri.
Na'am, to malam ina ganin ga wata
Na'am.
Malam, shawara ta da nake nema shine ne idan ana azumi ina da yawan kasala da yawa.
mallama ta shigo, bari mu.
In na zo aiki na wata ran wallahi bana gama aiki har mangariba yake yi. Ina so a ɗan bani yan dabaru da hikima da zan yi in samu ina gama aiki na kuma in samu har in samu lokacin da zan yi ɗan addu'o'i na da sauransu.
Na'am. To daga Nasarawa ne ko kuma Neja?
Daga Yobe.
Daga Yobe, ya maman Salim ko?
Eh, Salim, eh.
To maman Salim, to za ki ji shawaran da malam zai ba da.
Insha Allah akwai shawarwari ƙwarai,
Eh,
To malam, na gode.
yana ma cikin abubuwan da muke so mu faɗa a
to yayi insha Allah, to yayi, na'am.
To malam, ya ina ganin bari a kulle mana layin waya haka, idan muka kai wannan gaba ta batun kiyaye kallace-kallace sai mu zo mu dan ba da wa'annan shawarwari, kuma sai mu duba sauran abin da yake a rubuce a wajen.
To na'am, na'am. Eh. To abin da nake so dama in isa zuwa gare shi, tashoshin da duk kaga ake budewa, sawa'in na ƙasashen Turai ne ko na ƙasashen Larabawa, suna da wata manufar ba za a fito da ita ba sai bayan shekara 10, wata sai bayan shekara 20 ma, wata ma sai da gani aka ce.
Na'am malam. Mm. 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 A wata ma sai dai a gani a aikace a tasirin da ake son a al'umma an riga an yi.
Kamar yanzu maganar da ka faɗa ɗin nan, wannan misali ne da ka faɗa waƙa, domin za a samu wani mutum a sanya shi kyakkyawan mutum, sai ya ba kowa sha'awa, mutumin kirki ne, a ƙarshe sai a nuno shi yana rungumar mace yana rawa da ita.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To hadafin kenan.
Ƙwarai.
Kaga kana son shi, to duk abin da wanda kake so kuma yayi za ka yi abu.
Mm.
To shi sa dole iyaye mata su kiyaye wannan kallace-kallacen.
Na'am.
In ka tambaye mace kullum, ka tambaye ta ta gama kallon series din, wani ba sai a yi shekara 2 ana kallo.
Wayo.
Idan ka tambaye ta, to yanzu me kika karu da shi? Sai ga ta fara ma dariya, ba abin da ta karu da shi, sai ɓata lokaci, ɓata lokaci.
An dai ɓata lokaci da abala da abala. To malam, bata dai sun fara shigowa kuma sun fara neman shawarwari.
Na'am, na'am,
Awwal da ya fara shigowa ke cewa kannansa guda biyu, ɗaya kai shekara 15, ɗaya kai shekara 14, a hannunsa suke.
na'am.
Wani lokaci idan azumi ya raba tsakiya sai su nemi hutu. Yakan bar su su huta, ɗaya ya sha azumi 3 wancan karan, ɗaya ya sha 4. Amma shi yanzu ya fara ji kamar cewa alƙalami ya hau kan wa'annan yaran, bai kamata a ce suna shan azumi ba. Wani ƙarin bayani malam zai mai da kuma shawarar da zai ba shi?
To shi ka san ita balaga
Na'am.
tana sabawa daga gari zuwa gari, daga family zuwa family, daga jiki zuwa jiki.
Mm. Na'am.
Saboda haka akwai lokacin da yanzu kamar da yake cewa yaro 15, yaro shekara 15 nan, da yawa yara yan shekara 15 sun balaga.
Mm. Na'am.
To shi shekara 9, shekara 7 duk za a iya koya musu azumi, kuma ba wajibi ba ne a kansu.
Mm. Mm.
Amma dai abin da nake so da shi mai wannan magana, yaron nan da ya ce ya kai shekara 12 da ƙara nutsuwa ya bincike shi.
Mm. Kawai ya jure. Na'am.
A yanzu a wannan zamanin, wannan ɗan shekara 15 ɗin kusan fa ya gama firamare ma, kila ya gama JS, kila ya gama, yana zai shiga secondary ko SS2.
Mala yawwa, ai sai dai magana ko SS2 ko SS. Na'am. Mm.
So ya bincika. Amma kamar ƙanana dama ana duba misali ƙwazon yaro. Akwai yaro mai rauni wanda kai ma ka san ba zai iya yin wannan ba, to sai ka fara.
Mm.
Ai mun yi magana ɗazu cewa ana iya azumi ma zuwa azahar.
Na'am. Eh. Ai mala ko wanda aka azar din ya fara ihu kenan, a saka mu mamalato.
To ka gani, a sa mishi mamalan tuwo.
A saka mu mamalato, eh. A ga irin wannan sai ka dan diga kana daga mai kafa da.
So to yaron zaka duba ƙwazon shi, zaka duba, kar ka matsa mishi abin da abin ba wajibi ne akan shi, koya mishi ake yi.
Da. Na'am.
Ai ko kamar me yasa aka yi nursery school?
Mm.
Ba da waƙa ake fara tsalle ba?
Sosai.
Ana waƙa za a musu kawai su yi bacci su ci abinci, can kuma sai a fara koya musu ABCD.
Mm.
Ba wani jarabawan kirki ba ne, hotuna ne. To yana zuwa primary 1 zai fara haɗa kalmomi.
Mm.
Kaga ai bitadrij. To haka ita ma ibadar, kafin ya balaga din, kai uba ne zaka duba ƙarfinsa da ƙudurarsa da kuma lafiyar shi da kuma in zai iya din ko ba zai iya ba.
Mm.
Wannan abu ne maftuh gaskiya.
Na'am.
Ko da lokacin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muka karanta, wanda cikin akwai wasu darussa da muka yi ɗazu, yana daga cikin wasu yaran za a ga suna maganin sun kai shekara 9, wasu shekara 8 a auladus sahaba din.
Mm. Na'am. Mm.
To kaga wannan dai yaro dai kafin ya kai mumayyiz, ba wani lokaci muhaddad da za a ce ga lokacin da yaro za a fara koya mai azumi. Ya dangana da ƙarfin yaron da ƙwazon shi da lafiyarsa da kuma iya juriyarsa.
Na'am.
Wannan shi ne.
Malam, ma iya haɗawa duk da na ce ma Malam Adam watakil tashi fatawa ce cewa idan yaro ya aikin lada irin su azumi bai balaga ba, ina ladan yake tafiya?
Na'am. Eh, shi wannan maganganun malamai suna cewa ladan zai je ga iyayensa.
Na'am.
Kuma fi'ilan dama duk wani abu da ɗa zai yi na ibada ma, badihiyan dama ladan yana koma ga iyaye masu kai suka a malami ma aka ce idan ka sanya mutum akan hanya alheri, ladan yana zuwa wurin malamin.
Mm. Mm. Na'am.
To ballantana wanda ya tarbiyya.
Mm.
Wannan sawa'un ma ko sun balaga ko ba su balaga ba, idan ɗa yayi abin kirki ka koya mishi tarbiyya, ai kana da ladan wannan tarbiyyar.
Mm. Na'am, su man dalla alkhairi ka fa'ilihi zai iya zama ci.
Man dalla ala alkhairi ka fa'ilihi.
Na'am, na'am, gaskiya ne.
Kaga ma wannan koda ba iyaye ba, ballantana iyaye su umarce shi.
Na'am.
Wannan tabar magana shi gaskiya ce.
Na'am malam.
In dai ya sa yaro yayi azumin nan, to ladan yana zuwa ga iyayensa.
Na'am malam.
Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da mai neman shawara tana magana akan kasala, sai malam yake cewa akwai gabar da in muka zo ma za ta ji bayanin ta.
Eh, wato
Kamar gabar hada aikin gida ne da ibada wajen mace ko kuma na'am, to malam me za a samu a wannan gaba?
barakallahu fik. Dama kamar yadda na fara magana ɗazu, aiki na yau mata yawa.
Mm.
To amma kuma akwai wasu dabaru yanzu.
Na'am.
Misali ƙasashen da suka ci gaba ba irin mu ba, za a ga misali akan tanadi wasu abubuwan abincin ma a ajiye su a firish. Misali za a ga an je an sayi yankakkiyar kaza, ko kuma tun da wuri ki sa a yanka kajin a zuba a firish.
Mm. Na'am.
Kaga ba za ki zo kina figa kina dafa ruwan abin nan ba.
Mm.
In ruwan zafi ne ga filas nan tun da wuri da sassafe ki daddafa ki ajiye.
Zafin kaza. Mm. Mm.
Akwai abubuwan da za a iya yin su kafin yamma, amma wata za ta zauna ba ta komai tana ta bacci har kusan azahar, har bayan azahar ma can la'asar ta zo, to sai ta ɗauko kai mun markaɗen alale.
Mm. Na'am.
Yaro ya je ya shiga layin markaɗen alale ba zai dawo ba sai ƙarfe 5.
Wayyo.
Kai mun tumatir, a je a karɓo kajin nan, naman nan an tafasa shi, sai ya gama ta zo kan mahaukaciya wata har a sha ruwa wallahi tana cikin kicin bata gama ba.
Kicin. Mm.
Amma idan mai dabara ce da wuri-wuri take yi, ga tumatir a ajiye, ɗauko shi a yayyanka shi a rufe shi. Duk wasu abu da take ayyuka ne da yawa a yi su da wuri lokacin da kike da farag.
Mm. Mm.
Amma galibin mata ba sa yin haka, sai ga sai lokacin ya zo ya ƙure sai a tashi a fara aiki. To saboda haka ni akwai mata da na ga tajruba a wurinsu da kuma karance-karance da na yi. Ko ɗazu ina karantawa kafin na shigo nan, na yi googling a wani page na wata mata, wata doktora Najwa, tana magana akan ma'aikaciya ce ko likita ce, ga watan Ramadan, ga ibada, ga aikinta, ya za ta yi.
Mm. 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 Mm.
Na ga ta yi maganganu masu tsaya wanda zan koma gare su, amma ta ba da shawarwari akan ɗabi'ar ƙasar da take da kuma ɗabi'ar aikin nata, da kuma yadda har ta ba da shawara ma in za a iya ɗaukan mai aiki a lokacin Ramadan in akwai imkaniya, akwai dama, to yana da kyau za a iya ɗauko wata yarinya a ɗan ce to ke za ki zo ki mana aiki zuwa ƙarshen Ramadan, za mu miki ɗinkin sallah, za mu saya miki atamfa, za mu baki 10,000.
Mm. Mm. Akwai dama. Mm. Mm. Kaza. Mm. Na'am.
A ɗauko wata budurwa, akwai wanda ke su suna da rauni, wannan ɗin taimako ne a gare su, sai ya zama ita ta zo tana wanke-wanke tana sauransu.
Mm.
Amma aka bar mace ta yi wanke-wanke, ta dafa abinci, ta yanka nan, tsakani da Allah dole kasalan nan da ita maman wace ce take faɗa, Maman Salim, yawan aiki yakan kawo kasalan nan gaskiya.
Mm. Eh, Maman Salim. Mm. Mm.
Saboda haka a ɗauki hanyoyi na dabaru na zamani. Ku tsofin mata ne, kun san duk abin nan da nake faɗa. Yanzu mace ƙwararriya wannan bayanin da nake faɗa malam duk ta gano abin da nake nufi.
Na'am.
Eh, ta shirya abubuwa tun da wuri. Akwai lokacin da za a iya yin kunu misali ma da ƙarfe 11 na rana.
Na rana. Mm. Na'am.
Idan akwai abin da za a kula mai kyau sai a yi kunu tun ƙarfe 11 na rana sai a rufe shi. Sai a bar su kosai tun da su ƙarshe ne, sai tun da wuri a kai niƙa na abin nan da wuri.
Mm. Mm.
Waɗannan abubuwa ne da za a yi shi cikin kwanciyar hankali. Amma da zaran kin bari sai lokaci ya ƙure, bayan la'asar za ki fara aiki, to wannan dama ke ma kin san ke kika ja ma kanki, kaga maganan ibada babu, kin zo a rikici,
Mm. Mm. Ta zo a rikice ba addu'a buɗe baki ma ita ba ta samu tunda tana kicin aka yi.
tana kicin.
Eh, sallah a lokaci magariba sai ta kubce da sauransu.
So da yawa mata, ka tambayi mata da yawa haka za ka samu, za a zo shan ruwan ma wallahi sai ka zo ka je masallaci ka dawo, yaya wance kin sha ruwa ko?
Mm. Ana kame kame.
Wallahi ban sha ba. Na ce to kin burge ni? Ai ba burgiya ba ne wannan, wai tana aiki ya za ta gaba. To irin wayannan abubuwa mata da yawa suna jina sun san haka ne. To da Allah ku taimaka wa kanku rarraba ayyukan, duk abin da za a iya gama shi tun ƙarfe 10 to a gama shi.
Mm.
Kar ki ce kin saba yin abinci dole sai bayan la'asar, kamar maganan an saukan miki da Ƙur'ani ne haka, ko aya ce ta Ƙur'ani.
Mm. Mm.
A'a, duk abubuwan da za a iya yin shi a ajiye shi a sa a firij ko a bar shi a flax, to a yi shi tun da wuri.
Mm. Mm.
Akwai mata da yawa da na san su suna da irin wannan hikima da za a ga cikin dare sai ga ta kasance shan ruwa ya zo tana tsanake, ta yi wanka ma tana jiran mijinta, ta gama komai.
Na'am. Na'am malam. Mm.
Sannan a yi sallah sai ga kuma ta je tarawih, ta yi sallar tarawih ta dawo.
Mm. Na'am.
To saboda haka wannan shine dai shawara da nake, wannan dai kamar shawara ce wadda akwai ma'aikata na gwamnati da ma'aikatan likitoci da sauransu.
Na'am. Mm.
Wallahu ta'ala alam.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. A malam, a ɗaya ɓangaren kuma mun ji a irin support ɗin da ya kamata a ce maza sun ba matansu, da irin support ɗin da ya kamata a ce iyaye sun bai wa 'ya'yansu.
Na'am. Na'am.
To malam, ita mace akwai wata gudunmawa da za ta iya ba mijinta azumi wajen ya ƙara ƙaimi wajen ibada?
Na'am. To ai akwai hadisi daga wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umarni akan mutum ya tashi yayi ibada, idan ya ƙi ya tashi matarsa ta yi ibada, in ta ƙi ya yayyafa mata ruwa.
Sallallahu alaihi wasallama. Mm. Nufa mata ruwa. Mm.
Haka ita ma idan wato ita ma ta ko shi ya kwanta ta tashi ta yi ibada, in ya ƙi ta yayyafa mishi ruwa.
Mm. Mm.
Kaga wannan ai taimakekeniya ne.
Gaskiya ne.
Akan biyayya ga Allah maɗaukin sarki.
Mm.
To ita mata, wato akwai abu da yawa da wani malami zai iya gaya maka ka ƙi, amma in matarka ta gaya maka sai ka yi.
Na'am. Mm. Na'am.
Hatta manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, idan ban manta ba, a lokacin ina jin Hajjatul Wada, lokacin da ya ce wa mutane su yi yanka, Sulhul Hudaybiya, barakallahu fik, ya ce su yanka, ya zo cikin gida yana faɗa ya aka yi, ya umarci al'ummarsa sun halaka.
Na'am, sallallahu alaihi wasallama. Mm. Na'am. Wannan sulhul Hudaybiyya. Na'am, na'am, na'am. Mm.
Sai matarsa ta ce masa, Ummu Salama ko, ta ce kai kayi?
Mm.
Ya ce bai, ta je kai ka gani.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawararta, yana fita kuwa yana yi kan ya an kada kowa ya ci gaba da yi.
Mm.
Kaga shawarar wace ce wannan?
Na'am, Ummu Salma matarsa ce.
Matarsa ce.
Ƙwarai, na'am.
To ashe mace kina da daur, kina da wato dama mai yawan gaske wanda ke ce zaki karkata mijinki akan aikin alheri.
Mm. Na'am. Mala, ai wasu matan su babban yankin alherin da suke gani ya kamata a karkata miji a kai shine yanda zai samar da ɗinkin sallah kafin ranar sallah. Malam, ina ganin shi ma haƙƙinsa ne ɗinkin sallah nan, ko ba za a ce?
To shi ai mace dama tana da dabarunta ai.
Na'am. Na'am malam.
Ai sawa'un dabara na a yi mata wani abu na rayuwar duniya, wannan ma duk matar da bata da wannan ai wawuya ce.
Na'am. Mm.
Wani lokaci mata za ka ga mazan ma suna ganewa amma shiru suke yi.
Mhm.
Wani daga ya ga matarsa ta fara wani irin kyautata mishi, ya san
Da walakin goro a cikin miya, ba wai ruwa baya tsami banza ake cewa komai.
da walakin gora a miya, ruwa baya tsami banza.
Na'am.
To amma dai duk da haka ita dai tana da basira, tunda muna magana ne akan ya za ta taimake shi akan biyayya.
Mm.
Idan misali ya zo ya kwanta, gashi maza can ana sallar tahajjud, ya zo don ya huta, ita sai ta tashi ta yi alwala ta tsaya.
Na'am. Mm.
Yanzu kai saboda Allah mai gida kai haƙuri, ga can ana ta ibada, ga 'ya'yanmu nan muna son Allah ya rufa mana asiri, ba kana da damuwa kaza ba ne?
Mm. So,
Ina kai kace kana da kaza, Allah ya ce kuma manzo Allah ya ce wannan lokacin mai gida ana amsan addu'o'i.
je ka faɗa ma Allah. Mm. Dududu kwana 10 ne mai gida, ka jure ka je ka yi.
Kwana nawa ne mai gida kaza kaza, to ka yi haƙuri ka je ka dawo mana.
Mm. Na'am.
To sai ga gaba ɗaya gidan ya fita akan shi, za ga ya tashi ya je ya yi ibadar. Amma idan da zai zo ya hau gado ya miƙe, ita ma ta kwanta a bayan shi, kaga dare ya mutu, su sai dai a tashi sahur.
Mm. Mm. Shi kenan kuma. Sosai. Sai dai a tashi sahur. Na'am.
To saboda haka wannan abin da muke faɗa aka rama kalla, mata duk sun san wannan dabarun, kallon mu suke ma suna dariya, sun fi mu sanin hanyoyin da za su shajja a mazazan su wurin yin abubuwan da suke so.
Mm. Na'am malam. Mm. Mm.
In tana buƙatan kayan sallah, ai ta san wayan da take yi. In tana buƙatan kuɗi, ta san wayan da take, kuma ta san waye mijin nata.
Eh, ƙwarai. Mm. Mm.
Saboda haka
Tunda tana so mai aljanna, to dole ta yi mai wani wayo wanda ya fi wancan.
tana so mai aljanna wanda ya fi wancan.
Eh, na'am.
Tunda har zaki mushi wayo ya yi wani abu na duniya, to min babin aula ki dage kuma ki yi wato yunkuri nan taimakon shi zuwa ga wa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan.
Mm. Wattaqwa. Mm.
Ku ti taimakekeniya wa junanku wato na tsoron Allah, domin mijinki ne wanda kika fi kowa sanya shiga aljanna, ku shiga tare da shi.
Na'am. Mm. Na'am.
To in dai ko haka ne da gaske, to ya kamata a same ki wurin shajja'a shi wurin karatun Alkur'ani. In ya zo ya zauna, mai gida ina baka da Qur'ani, mai gida tun da Ramadanin ya ce wuce baka ɗaukar Qur'ani nan, ka so Qur'ani mana, za ga ya so.
Ƙwarai.
Galibi maza suna yin irin wannan abin.
Na'am.
In ya so Qur'ani, mai gida dai ko shafi ɗaya ɗaya mu rinka karanta. In ya ce bai iya ba, to zan rinka yi kana yi, ko kuma ga 'ya'yanmu nan su koya maka.
Mm. Su koya ma. Mm.
Duk ana yi, wannan abu ne mai sauƙi. Mai gida yau ba ku je wurin tafsiri ba, tafsirin wane, ka zai wurin wane, ita duk ta san hanyoyin da za ta yi mijinta ya zama.
Mm. Mm.
Ai mata da yawa, akwai cikin abokai, akwai wani wanda da ba ruwan shi da irin wayannan abubuwan.
Mm. Na'am.
Da ya aure sai aka yi sa'a sai je aure a gidan mutanen kirki, Ahlus sunna malam.
Mm. Na'am.
Sai muka gan shi ya koma kullum yana sa hula, da baya sa hula, abokinmu ne, doguwar riga.
Mm. Mm.
Sai gan shi ya tafi tafsiri, sai gan shi abin nan. Sai ranar nan na taba shi, ya mutum ya ce wannan yarinyar nan san ka auri ustazi ya baya da zaka yanzu gaba ɗaya ta mayar da ni na zama ustazu.
Wani ustaz. Allah sarki.
Kaga inda yar duniya ya aura fa, ta sa ya aske gemu, ta sa ya fara wai shi ya tsutsuke kaya ya zama abin nan, as down da sauran shi yake burge ta.
Na'am. Subhanallah. Sai dai ta yi ƙoƙarin jan shi a ɗaya gidan. Mm. Mm. As down da sauƙi. Mm. Na'am.
Shi sa wallahi azim auren 'ya'yan mutanen kirki malam yana da tasiri a rayuwar al'umma.
Allahu akbar. Na'am.
Idan kuka tara 'ya'yan mutanen kirki a gidajenku, wallahi za ku ga 'ya'yan nagartattu.
Mm. Allahu akbar.
Amma idan kuka tara 'ya'yan 'yan rawan nanaye da sauransu, to za ka ga abin da ba shi kenan ba.
Mm.
Kyan zai wuce kuma ka zo ga al'umma ta lalace. Allah ya kiyaye.
Amin ya rabbal. To malam, bai wuce minti 2 ko 1.5 ya rage mu naɗe tabarmar shirin ba.
Na'am. Na'am.
A da na so da a ce lokaci ya ba mu dama, in ana maganar zamantakewa ba fa zamantakewa mace da miji kaɗai ba ne zamantakewa.
Na'am.
Akwai ta anguwa, society, akwai ta gari, akwai ta ƙasa da dai sauransu dai.
Haka. Na'am.
So da mun samu dama da an faɗaɗa ya ya kamata mutum ya mu'amalanci maƙotansa ko abokanan aikinsa, mace ta mu'amalanci maƙociyarta ko abokiyar zamanta, yara su mu'amalanci abokanansu. To amma yanayin lokaci ba zai ba mu ba. A wannan mintin wani kira malam zai mana da mu rufe tabarmar shirin?
To a taƙaice dai shine a mutum zama da mutanen kirki yakan sa mutum ya zama mutumin kirki.
Na'am.
Saboda haka a unguwa idan aka samu mutum mutumin kirki, za a ga unguwar ma duk wanda ya kusance shi ya zama mutumin kirki.
Na'am.
To nasihata a wannan shine duk yadda za ka yi, duk yadda za ka yi, kada ka zauna da mutanen banza. Ka nisanci mutanen banza. In ma za ka kusance su, to ya zama dan za ka jawo hankalin zuwa ga addini ne. Wannan shine nasihata akan abin da ya shafi al'amari na zamantakewa.
Na'am.
Kuma sannan unguwa kanta, ai kamar maganar da kai, unguwa kanta tana iya hayya unguwar ta zama unguwar addini.
Gaskiya ne.
Yanzu misali nan unguwar taku, ai ga masallaci yanzu, wanda ya yi tunanin yin masallacin nan kila bai san wurin zai zama haka ba.
Gaskiya ne. Yana jeji sai da aka sari wasu itatuwa a gefe-gefe aka.
To yanzu gashi ya zama mujtama Islami. Yanzu kamar Gadon Kaya, Gadon Kaya lokacin da Allah ya saka Alhaji Yusuf Abdullahi Yusuf Fantiya ya je nesa da gidan da yake zaune, balma inda ya gina masallacin ya fi unguwarsa kyau.
Na'am. Baba Fantiya.
Ya gina masallaci a can nesa, yanzu ya zama alheri.
Ƙwarai, tabbas.
Duniya ce gaba ɗaya take amfana da wurin.
Gaskiya ne.
Ashe kenan mutumin kirki yana iya canja al'umma.
Allahu akbar. Allahu.
To saboda haka kada ka damu, ka yi ƙoƙari ka zauna da mutanen kirki. Wallahi zai maka tasiri wannan kirkin nasu.
Na'am.
Allah Ubangiji maɗaukin sarki ya taimake mu.
Amin ya rabbal alamin. To Allah ya saka da alheri.
Na'am.
A madadin shi Dr. Ibrahim Idris Zakariya da ya kasance da mu a tsawon wannan lokaci, da ma abokan aiki da suke dafa ma shirin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar, sai kuma Ahmad Ishaq da ke sadan da ku ta wayar tarhon, Najib Gabari da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim da suke kula da sashen mu na social media, sai Rabiu Ibrahim su da ke kula da shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.